Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kamar koyaushe a yau ma.
Ɗan wasa Mohamed Salah na gab da ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ɗan wasan gefe yana ƙoƙarin tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ta Liverpool, wanda ɗan wasan a baya ƙungiyoyin Saudiya suka nemi ɗaukarsa. Liverpool suna jin daɗin kakar nan ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, yayin da suka hau saman teburin gasar Premier bayan wasanni 20, yayin da suke ƙoƙarin koma gasar zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa. Dan wasan mai shekaru 31 ya ci gaba da kasancewa mai taka rawar gani a ƙungiyar ta Jurgen Klopp tun zuwansa a shekarar 2017. Akai-akai yana taka rawar gani da nasarorin da ƙungiyar ta samu ta dalilinsa. A kakar da ta gabata, zakarun na Saudi Pro League Al Ittihad sun taya shi kan fam miliyan 150. Liverpool ta ƙi amincewa da tayin. Kwantiragin Mohamed Salah, wanda ya kai kusan fam miliyan 350 a duk mako a Anfield, zai ƙare ne a shekarar 2025, amma akwai buri da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na ci gaba da riƙe ɗan wasan muddin hakan zai yiwu, duk da shekarunsa na ci gaba da ƙaruwa. Ɗan wasan mai shekaru 31 ya zira ƙwallaye 26 a raga a wasanni 25 da ya buga a duk gasa a kakar wasa ta bana, kuma yana kan gaba a jadawalin masu cin ƙwallaye a gasar Premier da ƙwallaye 14. Gaba ɗaya ya zira ƙwallaye 204 a wasanni 332 da ya buga wa Liverpool, tare da taimakawa a ci ƙwallo 82. A wannan sabuwar shekara da suka doke Newcastle United, Mohamed Salah ya kai matakin da ya ci wa Liverpool ƙwallaye 150 a gasar Premier. Yanzu ɗan wasan ya tafi Masar don halartar gasar cin kofin nahiyar Afirka. Gasar za ta iya ba shi dama buga wasanni har takwas, hakan ya danganta ne ga ci gaban ƙasarsa ta Masar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana zaɓin ƙara kwantiragin shekara ɗaya ga ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka. Manchester United ta amince da tsawaita kwantiragin Aaron Wan-Bissaka na tsawon shekara guda har zuwa watan Yuni shekarar 2025. Ƙungiyar na da sha'awar buɗe tattaunawa da ɗan wasan mai shekaru 26 kan yarjejeniyar tsawaita zamansa a Old Trafford. Duk da haka, sun so su cire matsin lamba daga halin da suke ciki idan bata tsawaita wa'adin ba. Dan wasa Wan-Bissaka yana da 'yancin yin magana da ƙungiyoyin ƙasashen waje game da komawa wasu ƙungiyoyi a kakar wasa mai zuwa. Sai dai Manchester United ta siyi Wan-Bissaka ne kan fam miliyan 50 daga Crystal Palace a shekarar 2019. Wan-Bissaka ya buga wasanni 15, ciki har da wasanni 11 da ya buga wa Manchester United a kakar wasa ta bana.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.